To fa, asirin Rarara ya fara tonuwa. Jama'a, an fara tonawa Rarara asiri. An fara tonawa Rarara asiri akan dalilin da ya sa a yayin da al'ummar Arewa suka fara haɗa kansu, suke ƙoƙarin su haɗa kansu don a shawo kan abubuwan da yake damuwar Arewa, musamman matsalar rashin tsaron nan, bandits da sauransu, ta'addancin nan da sauransu wanda yake damun Arewa, wanda abin ya ƙi ci ya ci tura, gwamnati ta kasa ɗaukan matakin da ya kamata a kai da sauransu, wanda sai al'umma sun fara gane kansu, sun fara haɗa kansu, suna haɗa kansu, suna nema su matsa lamba ga gwamnati akan wannan abubuwan da yake faruwa. Kwatsam shi kuma Rarara, saboda yana gani yana cikin gwamnati, yana ci da gwamnati, ba abin da ya masa zafi, yana ganin kamar ana ƙalubalantar gwamnatinsu ne, za a tona gwamnatinsu asiri, wanda zai iya kaiwa ga 'yan kan 'yan Arewa ya haɗu a kan haka. Nan gaba idan gwamnati bata iya ɗaukan mataki akan irin rashin tsaro da yake faruwa a Arewa ba, duba ga sheƙe al'umma da ake yi da sauransu, to fa gwamnatinsu za ta iya dafa ƙasa, al'umma za su gane kansu, ba za su zaɓi gwamnatin ba. Wanda wannan ne dalilin da ya sa ake al'umma take zargin cewa shi Rarara da zarar irin kan al'umma ya haɗu akan haka, to shi sai ya fito da wata magana ta daban wacce za ta ɗauke hankalin mutane akan yacce hankalin mutane ya concentrating akan matsalar tsaron nan, don a kawo a yi maganin abin, wanda wannan zai sa a ga aibin gwamnatinsu. Sai Rarara ya fito da wa'ansu maganganu irin wannan, wanda maganganu ne wanda za a yi ta cece kuce a kansa, mutane su jawo hankalinsu kansa, su dawo da hankulansu kan shi Rararan, a yi ta cece kuce, a yi ta yamatsitsi a haka a haka, sai ya zamana wancan hankalin mutane da ya tafi can ya dawo nan, a mutane sun manta ga da wancan al'amarin da yanzu da hankalin mutane yake kai, don a san yacce za a yi gwamnati ta shawo kan lamarin. In ba haka ba, a ga aibin gwamnati gaba, ba za a sa zaɓe ta ba. Wannan shine yanzu abin da mutane suka fara ganowa. Allah ya sa yanzu mutane sun fara dawowa da kare Rarara akan irin wannan abubuwa da yake yi, wanda kwatsam duk abubuwan da yake faruwa a Arewa na kashe-kashe da sauransu, da satar al'umma, da matsin lamba ma da ake fama da shi a Najeriya na tsadar rayuwa da sauransu, ba za ka taɓa ji Rarara ya fito ya yi magana ba. Amma da zarar irin wannan abubuwa ya faru wanda zai sa a ta gwamnatinsu ta taɓu, sai ka ji Rarara kwatsam ya fito ya yi magana, yana ƙoƙarin kare gwamnati, yana wautar da hankalin mutane daga kan abin da ake tattaunawa ta yadda za a shawo lamari don kare a ga aibin gwamnatinsu. Haka abin da Rarara yake kenan. Shi isa jiya ya Rarara ya fito ya magana akan Davido. Sakamakon Davido ya manna sunayen mutanen da aka sace musu a nan yankin kudu a Oyo, ya manna sunayensu a kan bajin tutar Najeriya dukansu a jikin kayansa da ya sa ya tafi Amerika. Shine Rarara ya fito yana wa'annan bambamin, wanda ɗazu mun kawo muku Ali Suwaga ma ya baje shi, ya caccake shi akan haka. Yanzu insha Allahu jama'a, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahotanni akan harkar yau da kullum, wato Malam Usman, a ji cikakken bayanin da ya zo da shi, shi ma na ƙarin bayani da za a ji daga bakinsa akan irin wannan abu da Rarara yake yi na ƙoƙarin kau da hankalin mutane akan abubuwan da yake faruwa a Arewa.
Duk lokacin da kuka ga cewa ana 'yan Arewa sun dunƙule suna maganar insecurity, rashin tsaro, rashin tsaro, suna adawa wa gwamnati, to a lokacin za ga Rarara ya fito kwatsam ya kawo wani magana wanda ma maganan bai kamata ma ya ce ya yi shi ba. Zai kawo wannan maganan ba don komai ba saboda ya diversifying ɗin attention ɗin mutane, ya kautar ga completely attention ɗin mutane, wato mutane su daina maganan insecurity su koma suna maganan wani topic da ya kawo, wani magana da ya kawo. Wannan shine abin da ya faru jiya. Shi yasa za ku ga ya fito yana maganan Davido. You understand? Kowa ya san Davido. Davido yana Amfani da sanayyansa da aka yi yana magana akan insecurity a yankinsa, musamman abin da ya faru a Oyo State da aka kwashe ɗaliban makaranta aka tafi da su, aka yi kidnapping nasu. Sai ya sa sunayensu a jikin rigan shi lokacin da ya tafi show a America, saboda yana nuna wa duniya cewa abin da yake faruwa a yankinsa, saboda gwamnatin ƙasarsa su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi hazaƙa wurin kuɓuto wayannan mutanen. Shi kuma a lokacin da Rarara aka sace Major General Abubakar Rabe da shi da matansa, kuma inda Rarara ya fito, ya fito a Matazu. Aka sace shi, aka kashe shi, bai yi magana ba. Kuma duk da cewa Rarara an san shi a arewacin Najeriya, bai yi magana ba saboda abun ne bai shafe sa ba. Yana tunanin in ya yi magana, abincin da yake samu zai tsaya. To gara a kashe mutanen yankinsa ko a kashe mutanen local government ɗin shi ko mutanen state ɗinsu gaba ɗaya da abin da zai daina samu. Na gaya muku, matsalolinmu na arewacin Najeriya shine abin da muke samu. Shi ɗan arewa musamman, mafi yawancinmu ko kuma kaɗan daga cikinmu, shine abin da suke samu idan sun koma suna maganar rashin tsaro, in sun koma suna adawa da gwamnatin, to abin da suke samu zai tsaya. Shi damuwansa ba wai maslahan mutane ba yake duba, a'a, maslahan shi. To Rarara yana duba maslahan shi ne, abin da yake samu a gwamnati idan ya yi magana, to gwamnati za ta tsaida abin da yake samu. To gara ya bari a ringa kashe mutane, mutanensa, musamman mutanen state ɗin shi, ba zai yi magana ba. Kullum abin da zai faɗi shine ya zai yi ya kautar da hankalinku akan rashin tsaron da yake faruwa a arewacin Najeriya. Shine aikinsa. Shi yasa duk lokacin da za ka ga Rarara ya magana, to ya tabbatar cewa ana wani topic da ake criticize ɗin gwamnati, an sa gwamnati a gaba, hankalin mutane ya haɗu, to sai ga ya fito da wani magana. Shi wannan maganan ba don komai ba, yana so ya kautar da hankalinku ne. Ku daina magana akan gwamnati. Attention ɗinku ya fita daga gun gwamnati ya koma maganarsa. Shi ne manufan. You understand? Amma thank God, mutane yanzu, mafi yawan mutane sun gane inda Rarara ya dosa. Inda Rarara ana amfani da Rarara as a tools na isar da saƙo. Despite cewa shi jahili ne murakkab, amma dai yanzu baya samun engagement yanda yake samu a da. Inda da ne za ka ga an koma ana ta maganar shi, an daina maganar tsaro. To amma yanzu mafi yawan mutane sun gane manufan shi. Manufansa shine ana amfani da Rarara a arewacin Najeriya saboda a kautar da mutane da suke yi magana akan rashin tsaro, su koma suna magana akan maganan da ya kawo. Amma mafi yawan mutane yanzu sun gane manufansa, ba sa ɗaukar shi serious, ba sa ɗaukar shi da muhimmanci, baya samun engagement, bai da daraja a arewacin Najeriya. Amma ba yanda za a ce ka zo kana magana, kai Rarara, ka zo kana magana akan Davido, dan ya yi magana akan mutanensa a kuɓuto da shi, ka ce ko magananka yana da muhimmanci, maganar shi yana wannan shirme ne, kwaɓe ne, jahilci ne. Maganan da ya yi ma kwata-kwata babu ilimi a cikin shi, kuma bai kamata a ce mu mun koma muna magana ba. Ya kamata kwata-kwata wannan maganan mu watsar da shi, mu watsa mashi shi, mu koma maganar insecurity. Sai wannan gwamnatin mun kifar da ita in Allah ya yarda. Allah sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacce Malam Usman shi ma ya kawo ya yi tsokaci tare da tona asirin Rarara akan yacca yake fitowa ya yi wasu maganganu wanda zai kau da hankalin mutane daga kan abin da mutane suke tattaunawa, ake ƙoƙarin yaya za a matsa gwamnati lamba a kawo ƙarshen halin da abubuwan da ya addabi arewacin Najeriya. Inda Rarara akan wanda Rarara za ka ga ya fito, ba za ka taɓa ji ya yi magana akan wannan abin da ya addabi arewa ba, sai dai ya yi abu mai zo da wata magana wacce za ta ɗauke hankalin mutane daga kan wannan, don kada a dinga yawaita ganin aibin gwamnatinsu, don kada gaba su faɗi zaɓe. Wanda al'umma yanzu abin da muke so ku fahimta, yanzu wannan sojan, babban janar ɗin soja ɗin nan da 'yan bandits suka sheƙe, ya mutu a hannun 'yan bandits, wato Janaral Rabe, ainihin fa ɗan Katsina ne, a Katsinan ma kuma yankin su Rarara. Rarara kowa san shi, shi ma asalinsa ɗan Katsina ne. Amma tun da aka kama wannan Janaral Raben sama da wajen sati 2 a hannun 'yan bindiga da shi da matarsa, ba a taɓa ji Rarara ya fito ya yi magana akan kama shi da aka yi ba.
Har da ya mutu bai yi magana ba, amma sai yanzu da Davido ya fito yi wannan abin, Rarara zai fito ya wasu maganganu na banza don ya ɗauke hankalin mutane kawai akan abubuwan da yake faruwa na rashin tsaro da al'umma suke ƙoƙarin mai da hankalinsu a kai don matsawa gwamnati lamba a kai. Sai yanzu da wannan ta faru zai fito ya wannan. Ba a jiya duk abin da ake yi a arewa ba za a taɓa ji Rarara ya fito ya soki gwamnati ko ya yi magana mai da babban murya akan haka ba, ba don komai ba saboda kada ya rasa abinci a gwamnati. In ya zo ya magana ya soki gwamnati, zai rage rasa abinci, kamar yadda Malam Usman ya faɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun 'yan arewa, tsoron abin da za su rasa, tsoron ɗan kuɗin da suke samu da za su samu. Shi ne ya sa wasu daga cikin 'yan arewa kawai su ba ruwansu da kaso, sai 'ya'yansu, sai iyalansu. Allah ya kyauta. Jama'a, me ra'ayinku? Me za ku iya cewa akan wannan tona asirin Rarara ɗin nan da aka yi? An gano cewa yana ƙoƙarin kau da hankalin mutane ne ko da yaushe akan abubuwan da yake faruwa a arewa don kada a ga aibin gwamnatinsu. Shin wannan magana haka take ko ba haka take ba? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum.